Yanzu fa wani sai ya ce da wannan soɓon da nake sha da kowane irin soɓo duka iri ɗaya ne. Gaskiya bambanta. Ku zo mu je in nuna muku ko dan Ramadan.
Na farko dai, kamar yadda kuke gani, za ku samo soɓon ku mai kyau, sai ku wanke shi, ku cire mai duk wata ƙura da take jiki, wanki wanki na gaske. Daga nan kuma sai a zuba shi a cikin tukunya, sai a kawo ruwa isasshe mai kyau, sai ya kasance ya shanye shi gabaki ɗaya. Daga nan a rufe min shi, a je a ɗora min bisa tukunya. Take nan za ku ga ya riga ya tafarfasa ko yana tafarfasa. Bayan ya riga da komi na jikin shi an tabbatar da ya fita, kun gani kamar irin haka baki, za a iya ɗan ɓala mai kanwa ko yaya ne, duk da dai ban nuna muku ba. Saboda yanayin tsami, kun san soɓo yana da tsami, to in aka ɗan ɓala mai wannan kanwa, to insha Allahu yana ɗan rage mai wannan carmin nashi ko kuma da wannan tsamin sosai, za ku ji ya daidaitu kamar yadda kuke gani. Sai a ajiye min, aje a nema min abarba wadda take mai zaƙi nunanniya domin ba da wani ƙamshi mai daɗi, delicious, zaka ji kamar an riga an sanya flavor wanda yake kamar First Class ko kuma makamancin irin haka. Daga nan sai a nemo min beetroot. Wannan shine ake cewa beetroot wanda kuka sani. Kullum muna nuna shi kuma muna faɗin shi, mun san kuma amfanin sa domin ƙarin kala da kuma yin kauri da nuna wasu kumfa na sama mai daɗi da ƙamshi da kuma daɗin gani, kamar yadda kuke ganin shi jajirga shi na. Daga nan sai a ɗauko min dabino, a cire min 'ya'yan shi, a ɗan jiƙa shi kusan awa 6 ko kuma awa 5, ko kuma a zuba mai ruwan zafi na ɗan lokaci. Idan kuma irin wannan jiƙaƙƙe jiƙaƙƙen ne wanda yake zuwa a leda ko kuma a cikin take away, to fa lillahi alhamdu, kenan ba sai an riga da an sha wahala ba. Za ku ga ya riga da yayi haka. Daga nan ba wata wata, sai a ɗauko min blender, sai a zuba min wannan dabinon kamar yadda kuke gani, sai a ɗauko min wannan beetroot, shi ma a zuba min kamar yadda kuke gani, sai a ɗauko mini abarba ta ninanniya, sai a zuba min a cikin wannan blender. Kafin ka ce mi, an riga an yi blending ɗinsu, sun riga sun koma kamar haka. Kun gani, sun riga sun yi blending sun kuma. Daga nan sai a tace su a wadda take rariya, wadda take mai kyau ko kuma mataci mai kyau. Waɗannan su ne, sai kamshi suke, baku ji ba. Bayan haka sai a sauko mana soɓon mu bayan ya riga da ya huce, shi ma kuma sai a zo a haɗa shi da wannan kayayyakin. Kar ku manta da sanya citta da karamfani don ƙarin ɗanɗano. To wannan soɓo, in kuka ga dama kuma za ku iya sa brown sugar a ciki, in kuma kuka ga dama za ku iya barin shi haka nan. Za ku iya samun kwantenoni ku ɗuɗɗura shi, a ajiye shi, duk lokacin da aka tashi yin amfani sai a riƙa ɗauka a yi, especially yana cikin fridge. Kar ku manta cewa akwai maganin ulcer guda 120 wanda wannan kamfani zai raba. Daga gobe ne ƙarshen ɗaukar sunayen wanda zai turawa, ma'ana 25 ga watan Fabrairu 2025. Ga mai buƙata zai iya ɗaukar nambar WhatsApp ɗinmu, ya mana WhatsApp, ya rubuta garinsu da kuma nambar da za a ɗora mai akan wannan magani. Allah ya sa mu dace, muna buƙatar addu'a.